Karantarwa mu insha Allah za ta ci gaba da gudana bisa ga wannan salo, babu sauyi. Salon da iya abin da Allah ya haska mana na ƙaramin iliminmu da tunaninmu shine salon da ya dace da zamani, kuma shine salo na magabata tun tale-tale. Duk mutumin da yake yi wa addini hawan ƙawara, ba a tausasa masa harshe. Sifa ce daga cikin sifofin munafurci. Allah ya ce: "Ya ayyuhan nabiyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim." Ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai, ka kausasa musu harshe. Daka Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga." Kai musu wa'azi, ka gaya musu zance mai kaushi. In ba zai ji kunyar ya zagi Bukhari ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titiɓiri ba. In ba zai ji kunyar ya zagi Muslim ba, ba za mu ji nauyin mu ce masa titiɓiri ba. Mu daidai da shi ne. Bukhari ko ya fi gabansa. Bukhari ba sa'ansa ba ne ba, Muslim ba sa'ansa ba ne ba, malaman musulunci ba sa'ansa ba ne ba. Amma za ka ji wani saboda rashin fahimta, wai dan me za a ce masa titiɓiri? Shi bai ce dan me yake cewa Bukhari da Muslim yan giya ba, saboda tsabar zalunci. Kai a iya naka adalcin, shi a lallaba shi, a tausasa masa, amma shi yana tsinewa malaman musulunci wanda ba su yi zamani da shi ba, ba su taka masa ba, ba su baran masa ba. Wani laifi suka yi masa? To da haka wallahi babu sauyi, babu daga kafa akan irin wannan. Babu sauyi, babu daga kafa akan wannan, babu duka, ba zagi. In ka ji zafi kuma ka isa ka haifu, yadda muke kawo littafi mu buɗe mu karanta, ba kwatance-kwatance. Kai ma profesan kame-kame ce, ɗalibanka su buɗe Google su danna, ka karanta musu bayani irin wanda na karanta musu, ko ka zo mana da asalin masdarin inda ka ga hadisin, sannan da bayanin cewa Umar ya daki wannan mutumin ne dan a zuciyarsa akwai wani abu. To meye abin? Malaman musulunci su yi mana sharhi, ba kai ba. Kai dai mun san ɗan koren tatsine ne. Da haka shi ilimi a littafi yake, an gane ko? Da haka malaman musulunci abin da suka ce, abin da ya sa Umar yake dukan wannan mutumin tsawaita sallah ne, amma ba wai karatun abasa ba. Kuma dukkan wani da ka sani a duniya, har daga cikin sahabbai, kowa za a gaya maka akwai wata sura da ta kama bakinsa. Ko kai yanzu nan akwai surar da in dai za ka yi sallah sai ka ji ita ce take fara zuwan maka. Hadisai sun zo da yawa akan wannan. Akwai wani sahabi da duk sallar da zai sai ya karanta qul huwallahu. Sahabbai suka kawo ƙararsa wajen Annabi, duk sallar da zai mana sai ya yi qul huwallahu, qul huwallahu ta kama bakinsa. Sai Annabi ya ce, ku tambaye shi me yasa yake yi. Sai ce, wallahi yawan santa nake saboda kawai magana take akan Allah. Sai Annabi ya ce, to ku gaya masa Allah shi ma yana son sa. Sayyidina Uthman, ku je ku karanta littattafan hadisi, Suratu Yusuf ta kama bakin Uthmanu. In dai Usmanu zai yi sallar asuba, to sai ya karanta Suratu Yusuf.